Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Gwamnatin Ethiopia ta ce ta tsagaita buɗe wuta na dindindin kuma nan take a yankin Tigray na arewacin ƙasar domin ba da damar kai kayan agaji zuwa yankin. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta lashe takobin ƙara yawan sojojinta a gabashin Turai da kuma ƙara agazawa sojojin Ukraine da ke tunkarar mamayar Rasha. A gobe ne kuma idan Allah ya kai mu, Najeriya da Ghana za su fafata a wasan neman tiketin shiga gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa da za a yi bana a Qatar. Gwamnatin Ethiopia ta ce ta tsagaita wuta na dindindin kuma nan take a yankin Tigray na arewacin ƙasar domin ba da damar a kai kayan agaji zuwa yankin. Yaƙin basasar dai ya sa jama'a fiye da miliyan 5 na buƙatar agajin abinci, kuma tun tsakiyar watan Disamba ba a kai kayan agaji zuwa yankin ba. Sanarwar tsagaita buɗe wutar ta biyo bayan ziyarar da wakilin musamman na Amurka a yankin kusurwar gabashin Afirka David Satterfield ya kai Ethiopia. Har yanzu dai dakarun 'yan awaren Tigray ba su mai da martani ba. To yaƙin da ya barke ne a watan Nuwamban 2020 bayan an shafe watanni ana zaman zulumi tsakanin hukumomin tarayya da ƙungiyar Tigray People's Liberation Front wadda ta yi iko da lardin. Bayan 'yan makonni, Prime Minister Abiy Ahmed ya ce an kawo ƙarshen yaƙin yayin da sojojin Ethiopia suka kama Mekelle, babban birnin Tigray. Sai dai daga baya dakarun 'yan awaren sun mai da martani har suka ƙwace galibin sassan lardin na Tigray. Yaƙin basasar dai ya janyo asarar rayukan dubban jama'a, kuma wasu ƙarin miliyoyi suka fice daga gidajensu suka shiga halin kakanikayi. Har ya zuwa yanzu dai yunkurin ƙasashen duniya na kawo ƙarshen faɗan ya ci tura. To yayin da yau aka cika wata ɗaya cif tun lokacin da Rasha ta mamaye Ukraine, shugabannin ƙasashen yammacin duniya sun gudanar da tarurrukansu na ƙungiyar G7 da NATO da kuma na tarayyar Turai. A wani taron gaggawa da suka yi a birnin Brussels, shugabannin NATO ɗin sun amince su ƙara yawan sojojin ƙasashen ƙungiyar da ke gabashin Turai. An bayyana taron da cewa yana ɗaya daga cikin mafiya tarurruka mafiya muhimmanci a tarihin ƙungiyar. Shugaba Joe Biden kuma ya bayyana wasu jerin sabbin takunkumai da za a saka wa Rashar.
Putin was banking on NATO being split.
Putin na tsammanin cewa akwai rarrabuwar kawuna a NATO. Daga tattaunawar da na yi da shi a watan Disamba da farkon Januwari, ta tabbata yana ganin ba za mu iya curewa kamar haka ba. Ba a taɓa samun haɗin kai a NATO kamar irin na yau ba. Putin ya samu sakamako akasin abin da ya yi tsammani, sakamakon kutsen da ya yi a Ukraine. Mun kulla irin wannan haɗin kai da Tarayyar Turai da kuma manyan ƙasashen G7 masu bin tafarki na demokradiyya.
Of the G7.
To a halin da ake ciki kuma, rundunar sojin Ukraine ta ce ta lalata wani katafaren jirgin ruwan yaƙi na Rasha a kusa da birnin Berdyansk mai tashar jiragen ruwa. Ta ce sojojinta sun lalata jirgin ruwan ne tare da ƙona shi a tekun Azov a yau da safe, ko da yake babu wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan ikirari. To Mariupol dai na daga cikin biranen da suka fi shan lugudan wuta daga Rasha. Fararen hula 'yan kalilan da suka yi nasarar tserewa sun ce halin da ake ciki a birnin mummuna ne. Haka zalika ana ƙara nuna damuwa cewa nan ba da jimawa ba, Rashar za ta zafafa hare-harenta a kan biranen da ke kusa na kudancin Ukraine ɗin. Gadi Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar hoton Waya Davis.
Maria ta yi tafiyar kwana 4 domin tserewa daga Mariupol. Babu kuɗi, ba mota, ba 'yan uwa, ba ta da komai. Ita ce mutum na farko da aka san ya tsira daga harin da aka kai wa ɗakin wasan kwaikwayon Mariupol, wanda kuma ya yi magana kan abin da ya faru.
Он был открыт с начала конфликта, то есть с 24
Wurin wasan kwaikwayon na cike makil da jama'a, ko wurin kwanciya babu. Mutane na zaune ne kawai. A fili take cewa wurin neman mafaka ne, mutane sun san da haka. Akwai kuma rubutu gwara-gwara da ke cewa ƙananan yara a sassa biyu na ginin.
Ina kike a daidai lokacin da aka kai harin?
Утром в 8 утра нам раздавали завтрак. Ну,
Muna cikin karya kumallo, kuma a nan ina nihin muna shan ruwan zafi. Wani ya kawo min kifi, ina jin dai in ba karnuka na.
Bayan sun ƙara ci, sai na hita waje don in ɗebo musu ruwa daga tanki. A lokacin ne bam ɗin ya faɗo. Na ga cewa ya faɗo a daidai wurin da na zauna. Ina waje kuma na tsira ne kawai saboda akwai wasu maza kusa da ni. A lokacin faɗuwar bam ɗin sun hisgo ni ta wuya, suka danne ni tsakanin ƙasa da katanga, suka kare ni da jikinsu. Fasasshen gilashi da ɓuraguzan gini duk sun lulluɓe mu. Na rikice, watakila ma hankalina ya taɓu, saboda na riƙa suma a lokuta da dama daga lokacin. Yayin da ƙura ta ɗan lafa, sai na goge idanuna, na ga mutanen da suka jikkata a wurin. Na yi ƙoƙarin komawa cikin ginin saboda karnukan kamar 'yan uwana ne, su kaɗai suka rage min. Amma na kasa samun hanyar shiga don ganin aƙalla ko suna da rai ko sun mutu.
Я просто надеюсь, что они умерли сразу и не мучились.
A gaskiya ina fatan sun mutu nan take.
Maria ta ce a lokacin akwai akalla mutum 1,000 a ɗakin wasan kwaikwayon. Yayin da Rasha ke musanta kaiwa fararen hula hari tare da cewa ba yin ta ba ne, abinda Maria ta gani na nuna akasin hakan.
Я не знаю, сколько умерло, к сожалению.
Ban san ko mutane nawa suka mutu ba, ka gafarce ni. Akwai ɗakuna a wurin waɗanda aka ba iyalai masu yara. Wannan sashe kwata-kwata babu shi yanzu.
Karar bama-baman ta sa Maria ta ɗan kurmance kuma bayanta na ciwo. Yanzu ta dogara ne da taimakon abokanta. Ta damu game da kakarta da ke Mariupol kuma tana jimamin mutuwar karnukanta. Ganin cewa shekarunta 27 kacal, da wuya ta kasance da ƙwarin gwiwa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masar ta nemi agajin hukumar bada lamani ta duniya IMF ko FMI domin tunkarar tasirin da yakin Ukraine ke yi akan tattalin arzikinta. Masar ɗin ta dogara kacokan akan Ukraine da Rasha wajen shigo da alkama. Haka zalika yakin na Ukraine ya shafi harkar yawon bude ido a ƙasar, wadda dama annobar corona ta gurgunta. Jikan sarauniya Elizabeth, Yarima William, ya bayyana bakin ciki matuƙa a game da bauta a wani jawabi da ya yi a Jamaica. A ranar ƙarshe ta ziyarar da yake a ƙasar ya ce bauta a bar kyama ce, kuma bai kamata a ce ta faru ba. Tun farko Prime Minister Andrew Holness ya faɗa wa Yarima William ɗin cewa yana so Jamaica ta zama jamhuriya. A halin yanzu dai sarauniya Elizabeth ce shugabar ƙasar. To gobe ne idan Allah ya kai mu Najeriya da Ghana za su fafata a wasan neman tiketin shiga gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa da za a yi bana a Qatar. Wannan ne karo na 50 da ake irin wannan karawa ta hamayya tsakanin manyan ƙasashen biyu a yammacin Afirka. Kuma haɗuwarsu ta farko a gasar neman gurbin shiga wasannin cin kofin duniya tun 2001. Za a yi wasan ne a birnin Kumashi, kuma a ranar Talata mai zuwa za a yi zagaye na biyu na wasan a Abuja. To ko yaya 'yan Ghana suke kallon wannan wasa? Ga abin da wasunsu suka shaidawa BBC.
Gaskiya yanayin yadda nake ganin wasan da za a buga tsakanin Najeriya da ƙasar Ghana, ni dai a tawa ina ganin kamar insha Allah mu Najeriya mun za mu doke Ghana ci 3-0 insha Allah.
Kan takarda dai gaskiya Najeriya sun fi Ghana ƙarfi, don ka duba players da Najeriya suka assemble current suka tara, Ghana ba mu da shi. Amma kuma ka duba supporters mu, su muka rely on. Mun ci Najeriya 3 su fanshe 1.
Ina duba da yadda ƙwallon nan za ta kasance a gobe, ina ganin cewa Najeriya za su duke Ghana wato da ƙwallo 2-1 insha Allahu. Sabida idan ka duba muna da ƙwararrun 'yan wasan ƙafa waɗanda muka fi 'yan Ghana idan ka duba. Ina ganin haka ɗin zai kasance insha Allahu za mu doke su.
Quality players da ke nan tsakanin su da Najeriya, Ghana da Najeriya, zaka duba Najeriya na da quality ya fi Ghana, especially in ka je ta attack su nan. Ni dai a dan Ghana ne na ce maka kamar ina son kasa na Ghana ya qualify, amma in ka duba Najeriya sun fi mu materials.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan dukkan labaran a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, ni Alhaji Jor Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.